Kaga daga nan 'yan Arabiya sai kun shiga taitayinku. Kada ya zamanto kana koyan lugal Arabiya don wai wata manufa da ba ta yi ma addinin ka hidima ba. Yanzu akwai wanda zaka samu ya yi takhassusi, specialist ne a harkar balaga ko a harkar nahau ko a harkar sarfu. To amma ko kabli da ba'adi ka tambaye shi bai san su ba. Shi ɗan Arabiya ne zalla. Ko magana kaji yake yi kan Larabci da kiman Larabci da muhimmancin Larabci, ba dan baiwa Musulunci kariya ba ne. A'a, shi shauƙin yaren ne yake shauƙi. To kaga in wannan ce manuwarka, hidimarka Larabcin kawai, Larabcin kawai, baka da bambanci da wanda hidimar shi Faransai ne kawai. Alhali musulmi ya kamata ya koyi Larabci ba dan yana Larabci ba, sai dan yana yaren addininka. Yanzu su nahu da muke karatu da su sarfu da su balaga da su me da me da me ɗin nan duka, kana karanta su ne don su taimaka ma wajen fahimtar Qur'ani in ka zo tafsirin shi, don su taimaka ma wajen hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To amma sai aka wayi gari kai ka fara da takhassusin balaga, har ka mutu cikin balaga, baka san Qur'ani, baka san sunna ba. Za a ga mutum an ce ma yana da PhD, yana da doctora, doctor fil lugha. In ka gan shi, tsayuwar shi ma a sallah za ta baka tausayi. Za ga ya wani karkace haka, za wani katon jahili addini, amma in ya buɗe baki yana surutu da Larabci, za ka ce kai, wannan yana da ilimi. Eh, yana da ilimi na Larabci, amma bai sa addini ba, bai sa addini ba. Suna nan a cikin gari, duk sun cika jami'o'i da katira. Za ka gansu, kaga mutum ya shaƙe wuya, ya yi zanzaro, ana doctor, doctor, doctor. Da zai karanta ma Qur'ani zaka tausaya mai, saboda me? Larabcin kawai ya shagaltu da shi. Ilimin lugha ilimi ne mai mahimmanci. Ba za ka yi zurhi a ilimin shari'a sai ka san lugha ba, amma ya zamanto kana koyan lugha ne don fahimtar addini, ba kai ɗan luga ne ba kawai dan ɗan luga. Za ga akwai ɗaliban da muka yi karatu da su wanda 'yan luga ne, in ma ko daura ya zo aka rubuta littafan shari'a, to in ya zo sai ya sa ya ce to kuku ne 'yan shari'a, ya ce ga littafan ku, shi ban da shi wallahi ba su ko littafin shari'a ka ba shi bai amsa. In ya samu littafin tafsiri sai ce a wannan naku ne malam, ce ga naku na wannan. Shi yasa in ka zo jami'a za ga kullum akwai rigima tsakanin 'yan kulliyatu shari'a da 'yan kulliyatu lugha. Haka ne ko ba haka ba? Kullum akwai rigima. To kaga wannan rigimar bai kamata a same ta ba, saboda ku 'yan luga ya kamata ku yi luga ne don shari'a, ku 'yan shari'a ya kamata ku ma ku nemi luga don ku ƙara ma shari'ar ƙoƙari. To amma sai aka koma mai aka zamanto kishiyoyin juna, har kaji ana tattaunawa ayyuhuma asbaqu, al-lughatu aw shari'a. Wani tattauna ce, wannan zai ce al-lughatu asbaq, ita riga, saboda me? Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha, al-lugha aka fara koya ma Annabi Adam. Dan shari'a kuma ce ai allama aka ce, u'tiya ilman wal ilmu huwa shar'u. Haka zaka ji ana ta yi. To kaga wannan duk hayaniya ce, duk hayaniya ce. Ka koyi ilimi ya zamanto manuharka dan ka fahimci umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganar shi.